Gaisuwa cikin sunan Ubangijinmu da Mai Cetonmu Yesu Kristi. Zuwa ga daukacin Ikkilisiya na New Dawn Baptist Church, barka da zuwa ga maziyartanmu da bakin da ke tare da mu a yau. Muna farin cikin zuwanku da fatan kun ji soyayya da zumunci da mu. Ga waɗanda suke murnan zagayowar ranar haihuwarsu da ranar aure, muna taya ku murna da sunan Yesu, amin. Muna kuma yi muku fatan alheri. Da farko kuna sauraro ne daga New Dawn Television Network, sashin Hausa, wato masujadan ba da shaidu. Ikkilisiyan nan tana da shirye-shirye masu kayatarwa kamar haka: wa'azin kalmar Allah, koyarwa da maganar Allah mai kawo fahimta, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantarsuwa da kubutarwa. Jama'a, a yanzu ga cikakkun labarunmu na yau. Lahadi da ta gabata, Reverend Hanson I. Amadiko ya jagorance mu da kan magana mai cewa nuna godiya a lokacin asara ya jaddada cewa ba abu mai sauƙi ba ne ya yi misali da matan nan cikin Littafi Mai Tsarki. Cikin dukan rashinta ta ba da anini guda biyu, wanda har illa yau muna misali da halinta. Ya ƙarfafa da mu kwaikwayi halin nuna godiya, domin akwai albarku masu yawa da suka biyo bayan wannan. Allah ya ba mu zuciyar yin biyayya, amin. Ran 24 ga wannan wata za mu yi biki cika shekara 20 da kafawa. Ana ƙarfafa da mu zauna da shiri domin wannan rana. Har yanzu ana ran 16 ga wannan wata da ƙarfe 12 na rana akwai wasannin manya da yara. Dukkanmu sai mu fito domin mu yi godiya ta wurin sasance da aminci Allah a rayuwarmu. Idan Allah ya kai mu ranar 18 ga wannan wata, muna da sujadan godiya, sai mu zauna da shiri. Allah ya nuna mana ranar a cikin sunan Yesu. Sai kuma ana ƙarfafa da mu fito sujadan yamma, wato home fellowship, da ƙarfe 5 ɗaiɗai na yamma. Kada ka bar darasi na yau ya wuce ka, mu gayyaci wasu kuma. Ana kira da mu zo ran Laraba domin addu'ar tsakiyar mako da ƙarfe 5 na yamma. Mai sauraro, kada ka zama mai zuwa sujada ranar Lahadi kaɗai ba tare da sa hannu cikin aikin hidima a gonar Allah ba. A maimakon haka, ƙofa na buɗe domin duk wanda yake so ya haɗa kai da kungiyoyinmu kamar haka. To yanzu dai da haka muka zo ƙarshen shirinmu na yau. Kada ku manta, don sake kallon shirinmu na gaba, ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube da TikTok. Da na mana subscribe, like, share da comment. 2024 shekararmu ce ta bunkasa daga samaniya. Sai mu yi wannan anabci wa kanmu: ni yayan mustard ne, za a dasa ni, zan yi girma zuwa itace mafi girma. Zan bunkasa, zan ci ma burina, ina bunkasawa. Allah ya yi mana albarka. Amin.